On the news tonight, public awareness of physiotherapy takes center stage as Physiotherapy Students Association of Nigeria, Usmanu Danfodiyo University, Sokoto State Chapter, seeks media partnership during a courtesy visit to ALU TV Nigeria. Yakubu Mu'azu Model Primary School, Sokoto holds its 35th annual prize giving and Quranic graduation ceremony with stakeholders advocating quality education and sound moral values. Traditional rulers in Sabon Gari district commend Governor Ahmad Aliyu for involving traditional institutions and the state's free fertilizer distribution exercise. Hello and welcome to the nightly news. Thank you for joining us. It is Monday, the 3rd of August 2026, equivalent to 19th of Safar, 1448 after the Hijrah of the Prophet, peace be upon him. I am Rahma Haruna Birniwa. Now we begin with the story where the federal government has approved the establishment of 33 new universities across Nigeria, raising the total number of universities in the country to 309. The newly approved institutions comprise 7 federal universities, 6 state-owned universities, and 20 private universities. Among the new federal institutions are the Federal University of Health Science and Technology, Tsafe, Zamfara State, the Federal University of Applied Sciences, Kachia, Kaduna State, and the Federal University of Environment and Technology, Tai, Rivers State. The state-owned universities include the Abdulsalam Abubakar University of Agriculture and Climate Action in Niger State, the University of Aeronautics and Aerospace Engineering in Ebonyi State, and the University of Innovation, Science and Technology in Imo State. The approvals also cover 20 private universities spread across several states, bringing Nigeria's total number of universities to 309. Public awareness and understanding of physiotherapy have been identified as critical to improving access to rehabilitation services and promoting better health outcomes. This formed the focus of a courtesy visit by the Physiotherapy Students Association of Nigeria, PSAN, Usmanu Danfodiyo University, Sokoto State Chapter, to ALU TV Nigeria, where the association sought media collaboration to educate the public on the importance of physiotherapy. Hafsat Kabir Muhammad reports.
The president of the association, Mahe Abdulaziz Alkali, said the body was established in 2023 to promote unity among physiotherapy students, enhance academic excellence, and advance professional development. He explains that the association is duly registered with the relevant authorities and collaborates with professional and community-based organizations to promote awareness of physiotherapy and improve healthcare outcomes.
So it is an association that we came up with one aim: to become unified and to have unity amongst us. Before being students, we are all indigenous of Sokoto State. And before being indigenous of Sokoto State, we are human beings. So that made us think this, and you all know any organization or movement that does not have association, that thing may not succeed. So that's why we came up with it and appoint some leaders. The leaders came from selection, not election. Because up till now, we haven't reached the state to elect the leaders.
Also speaking, the vice president of the association, Saratu Ahmed, expressed gratitude to ALU TV for the warm reception.
She said the visit was aimed at building a strategic partnership with the media to educate the public on the importance of physiotherapy in the prevention, treatment and rehabilitation of physical impairments, injuries and disabilities. One of the association's members, Sadiq Bala, identified low public awareness of physiotherapy as one of the major challenges affecting the profession. He appealed to relevant stakeholders to support advocacy efforts and encourage more young people, particularly indigenes of Sokoto State, to study physiotherapy, noting that fewer than 20 indigenes are currently enrolled in the program at Usmanu Danfodiyo University, Sokoto. Speaking during the visit, the Secretary General of the association, Anas Umar, appreciated the management of Alu TV for granting the audience and commended the station for its role in educating and informing the public. Responding, the General Manager of Alu TVNIGERIA, Bashar Abubakar, assured the association of the station's readiness to partner with it in promoting public health education and increasing awareness of the vital role physiotherapists play in healthcare. He encouraged the association to strengthen its engagement with the Sokoto State Ministry of Health and other relevant institutions to expand public awareness campaigns and improve access to physiotherapy services. He encouraged the association to strengthen its engagement with the Sokoto State Ministry of Health and other relevant institutions to expand public awareness campaigns and improve access to physiotherapy services across the state.
This is a place for everybody. The media land industry cannot work without you, because we work for you and we are here for you and we have to serve you. Talking about physiotherapy is a very good profession. As mentioned by the president, very limited students into the field. Of course, you made mention awareness and publicity.
Bashar Abubakar also noted that the Sokoto State government places high priority on science and health-related disciplines, citing a sponsorship of qualified students for specialized studies abroad as part of efforts to strengthen the state's healthcare workforce. The visit was attended by management and members of the Alu TV Nigeria. Reporting for Alu TV News, I am Hafsa Muhammad Kabir.
Okay. And now the Sokoto State Coordinator of the National Youth Service Corps, NYSC, has encouraged corps members to embark on impactful personal community development service, CDS, projects, stressing that outstanding initiatives could earn them state and national honors. The coordinator gave the charge during the commissioning of a personal CDS project executed by corps member Hajar Yusha Jibril at Government Girls College of Arts, Science and Islamic Studies, Arkilla, Sokoto. Full details of this report will come in our subsequent bulletin. Now, Vice President Kashim Shettima has commended the National Hajj Commission of Nigeria, NAHCON, for the successful conduct of the 2026 Hajj operation. The Vice President gave the commendation at the Presidential Villa, Abuja, while receiving the leadership of NAHCON and representatives of the State Pilgrims Welfare Boards who briefed him on the outcome of the just concluded pilgrimage and preparations for future Hajj operations. Senator Shettima praised NAHCON, the State Pilgrims Welfare Boards, and other stakeholders for what he described as an almost seamless Hajj exercise, urging them to sustain the achievement and adopt measures that will ensure even better operations in the future. Earlier, the chairman of NAHCON, Ambassador Ismail Abba Yusuf, briefed the vice president on the 2026 Hajj operation and the Saudi government's transition to a business-to-business model under which licensed private operators will manage most Hajj services while NAHCON retains its regulatory role. He assured the vice president that the commission was fully prepared for the transition. Meanwhile, NAHCON has allocated 2,773 Hajj slots to Sokoto State for the 2027 pilgrimage as preparations for the exercise gather momentum. And if you are joining us now, don't forget you are watching Alu TV Live News, transmitting from Sokoto, the seat of the Caliphate. You can also view us on our social media handles at Alu TV on YouTube channel. While on our Facebook page, you can view us at Alu TV News. You can also download our mobile application on the Play Store by searching Alu TV and watch our previous programs or watch us live while the program is running. You can also visit us on our website at www.alutv.ng for the latest news and updates. Now back to the news. The Association for Unity and Progress, Sokoto State Chapter, has reaffirmed its commitment to youth empowerment and community development, pledging to sustain programs that promote self-reliance and improve the well-being of vulnerable members of society across the state. The commitment was reiterated during a courtesy visit to Alu TVNigeria, where the association sought closer collaboration with the station to promote its humanitarian and community development initiatives. Our political correspondent, Rabiu Abdullahi Wakili, has more.
The chairman of the Association for Unity and Progress, Sokoto State Chapter, Faruku Galadima, said the organization was established to empower young people and promote self-reliance, enable them to become productive members of society rather than depending solely on government support. He outlined some of the association's key activities across Sokoto State, including the distribution of educational materials to school, the donation of medical supplies to vulnerable members of society, the rehabilitation of cemeteries, and other community development initiatives. Faruku Galadima also appealed to General Manager of Alu TVNigeria, Bashar Abubakar, to accept his nomination as one of the association's patrons in recognition of his long-standing contributions to youth empowerment and community development.
We expect him to collaborate with us 100%. Like the GM said, I'm very sure, I'm 100% assured that this station will work with us hand to hand, inshallah.
In his remarks, the general manager of Alu TVNigeria, Bashar Abubakar, commended the association for its humanitarian activities and its commitment to improving the lives of people across Sokoto State and beyond. He assured the association of the station's full support in promoting its programs and objectives through sustained media partnership aimed at expanding its reach and impact. Bashar Abubakar also expressed appreciation to the association for recognizing Alu TVNigeria as a value partner and affirmed the station's commitment to supporting initiatives that promote sustainable development across Sokoto State and the country at large.
We are going to work together with them. You see, they even give us some honor to recognize the little effort they understood we do. And this is a clearing call that yes, we have to be part and parcel, we have to be fully into the activities of this organization for the goals set to be achieved.
The highlight of the visit was the presentation of an award of the recognition to the General Manager of Alu TV Nigeria, Bashar Abubakar, by the Association for Unity and Progress in appreciation of his outstanding contribution to youth empowerment and community development. Members of the delegation include the Vice Chairman of the association, Ruwaida Abubakar, the Secretary, Muhammad Aliyu Sokoto, and other executive members of the organization. Reporting for Alu TV News, Rabiu Abdullahi Wakili.
Now, Yakubu Mu'azu Model Primary School, Sokoto, has held its 35th annual prize-giving ceremony alongside the Quranic graduation ceremony for its pupils. Amina Hassan Gumi reports that participants at the event emphasize the importance of nurturing children through quality education and sound moral values to enable them become responsible members of society. Report.
ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
In his address, the head teacher of the school, Malam Zayyanu Ma'azu, over the graduation of 26 pupils who successfully completed the recitation of the Holy Quran. He also commended the Sokoto State government for its commitment to improving the standard of education in the state.
To our graduating pupils, I congratulate you on your remarkable achievement. Continue to uphold the value of discipline, integrity, hard working, and the fear of Allah wherever you find yourself.
According to him, the school has recorded remarkable progress with an enrollment of over 4,000 pupils, 47 members of staff, and 48 classrooms. The chairman of Sokoto South Local Government, Alhaji Ya'u Muhammad Danda, represented by his vice Faruku Garba Soka, described the school as one of the oldest and most respected educational institutions in the state, noting that it has produced many distinguished personalities. Also speaking, the Education Secretary Alhaji Kabiru Aliyu assured the management that the school would be renovated within the next few months. He reaffirmed the Sokoto State government's commitment to providing adequate learning materials, qualified teachers, and a conducive environment for effective teaching and learning. Representing the Commissioner for Religious Affairs, Dr. Jabir Sani Maihula, the Deputy Director of the Ministry, Malam Anas Ahmad, reaffirmed the ministry's readiness to support the school and announced the donation of 60 Hizb copies to the graduating Quranic pupils. Other speakers congratulated the school on the successful organization of the ceremony and urged the pupils to remain disciplined, uphold good moral values, and become worthy ambassadors of the institution.
Made tremendous sacrifice to sustain the impeccable records of Yakubu Mu'azu Science Model Primary School.
Highlights of the event included a debate on the topic, "Who is to blame for the rising number of out-of-school children?", a religious sermon, the presentation of prizes to outstanding pupils, and awards to deserving teachers in recognition of their dedication and contributions to the growth of the school. The chairman of the School-Based Management Committee, SBMC, Alhaji Ibrahim Shehu Abubakar, delivered the vote of thanks. Amina Hassan Gumi reporting for Alu TV News.
Good. And that is it for news tonight. But before we leave you, let's take a quick look at tonight's top stories. Again, topping our recap, public awareness of physiotherapy took center stage as the Physiotherapy Student Association of Nigeria, PSAN, Usmanu Danfodiyo University, Sokoto State Chapter, sought media partnership during a courtesy visit to Alu TV Nigeria. Also tonight, Yakubu Mu'azu Model Primary School, Sokoto has held its 35th annual prize giving and Quranic graduation ceremony as stakeholders advocated quality education and sound moral values.
And from the newsroom, that is your update. I'm Rahma Haruna Birniwa with the team led by the news editor Bashar Abubakar. Thank you for spending your evening with us. Have a pleasant night.
Yayin da ƙungiyar ɗalibai masu nazari kan sha'anin gashi na lafiya na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke nan Sokoto suka kai ziyarar neman goyon baya ga gidan talabijin na Alu TV, an ta'allaka muhimmancin da ke akwai na wayar da kan al'umma akan ayyukan ita wannan ɓangaren. Makarantar firamaren Yakubu Mu'azu ta gudanar da bikin yaye ɗalibai karo na 35 tare da bayar da kyaututtuka tare da kiran masu ruwa da tsaki na ganin su tallafa domin ganin an samar da ingantaccen ilimi a cikin jihar nan ta Sokoto. Sarakuna a wato yankin masarautar Sabon Gari da ke ƙaramar mulkin Sokoto ta Kudu sun bayyana godiya ga gwamna Dr. Ahmad Aliyu akan sanya su a kwamitoci daban-daban na rabon takin zamanin da aka gudanar da suke amana da cewa al'umma sun dara. To masu kallo, lalai marhaban da kasancewa da kuwa labaran Alu TV. Yau dai muna 3 ga watan Agustan 2026, daidai da 19 ga watan Safar na shekarar Musulunci ta 1448 bayan hijirar halitta Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. Sunana Aminu Alhussaini Amanawa. Gwamnatin tarayya ta aminta da ba da lasisi na ƙarin jami'o'i 33 a faɗin ƙasar nan, adadin da ya bayar da jimillar jami'o'i 309 da muke da su kenan yanzu a ƙasar nan. Wannan amincewar dai ya haɗa da jami'o'i bakwai na gwamnatin tarayya, sai shida na gwamnatocin jihohi da kuma jami'o'i 20 na wato masu zaman kansu. Daga cikin jami'o'in da aka amince a samar da suna gwamnatin tarayya akwai Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Tsafe da ke jihar Zamfara, da Jami'ar Kula da Nazarin Kimiyya wato ta Kaciya jihar Kaduna, sai kuma Jami'ar Gwamnatin Tarayya da za ta yi nazari kan harkokin muhalli da kimiyya ta a jihar Rivers. Jami'o'in mallakin jihohin kuwa da aka amince da su sun hada da Jami'ar Abdulsalam Abubakar ta nazarin ayyukan noma da ke a jihar Niger, sai Jami'ar Nazari kan sha'ani na injiniyancin jiragen sama da ke a jihar Ebonyi, da ma Jami'ar Kirkire-kirkire da Kimiyya da Fasaha ta Imo a jihar Imo. Sauran kuwa sun kasance jami'o'i 20 da za su gudanar da ayyukansu a faɗin jihohi 36 na ƙasar na abin da ya bayar da jimillar Adadin jami'o'i 309 da muke da su yanzu haka a faɗin ƙasar nan. Wayar da kan al'umma domin su fahimci ayyukan likitocin gashi kusan shi ne ya mamaye tattaunawan da aka yi da ma samar da ingantaccen lafiyar al'umma. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyar ɗalibai masu nazarin wannan ɓangaren na physiotherapy na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke nan Sokoto suka kawo ziyara gidan talabijin na Alu TV domin neman goyon baya na ilmantar da al'umma akan rawan da wannan ɓangaren nasu na physiotherapy ke takawa a turance. Ga fassarar rahoton da Hafsat Muhammad Kabir ta haɗa mana.
Shugaban ƙungiyar Mahe Abdulaziz Alkali ya ce an kafa ƙungiyar ne a shekarar 2023 da nufin haɓaka haɗin kai tsakanin ɗaliban da ke koyon aikin nazarin kimiyyar gashi, wato physiotherapy, domin inganta ƙwarewar karatu da kuma bunƙasa ci gaban aikin. Ya bayyana cewa an yi wa ƙungiyar rijista ne bisa ƙa'ida a hukumomin da abin ya shafa, kuma tana da haɗin gwiwa da ƙungiyoyin ƙwararru da na al'umma domin wayar da kai jama'a game da muhimmancin gashi da kuma inganta harkokin kiwon lafiya.
Physiotherapy course ne da aka fara Ɗan Fodiyo shekara ta 2021. Mu ne set na farko, ma'ana batch na farko kenan. Wanga ƙungiya mun asasa ta a shekara ta 2023 saboda ganin ci gaban ɗalibai da haɗin kai, sannan kuma da walwala ta ɗalibanmu na Sokoto, saboda a ga kowa ya ci gaba, sannan kuma an samu abin da aka ce ma progress, an samu ci gaba, kowa ya ci gaba, an yi successful graduation, sannan kuma batun na medical allowances ɗinmu da harkar scholarship da sponsorship na wanda Sokoto State Government ke yi da sauran dai abubuwa na ganin ci gaban ɗalibai da walwalar ɗalibai.
Da take jawabi, mataimakiyar shugaban ƙungiyar Saratu Ahmad ta nuna godiya ga Alu TV bisa ga kyakkyawar tarbar da aka yi musu. Ta ce ziyarar ta kasance ne da nufin samar da kyakkyawan haɗin gwiwa tsakanin ƙungiyar da kafafen yaɗa labarai domin wayar da kan jama'a kan mahimmancin jinyar gashi da kuma mahimmancin da ke gare shi a lafiya. Ɗaya daga cikin mambobin ƙungiyar, Sadiq Bala, ya bayyana ƙarancin wayar da kan jama'a game da wannan fannin nasu, ya kuma zayyano matsalolin da suke fuskanta. Ya yi kira ga masu ruwa da tsaki da su tallafawa shirye-shiryen wayar da kan jama'a tare da ƙarfafa matasa, musamman 'yan asalin jihar Sokoto, da su rungumi karatun wannan fanni. Yana mai cewa a halin yanzu 'yan asalin jihar Sokoto guda 20 ne ke karatu a Jami'ar Usmanu Danfodiyo na wannan fannin. Shi ma da yake jawabi, babban sakataren ƙungiyar Anas Umar ya yaba wa mahukuntan Alu TV bisa ba su damar ganawa da su, tare da kuma jinjinawa tashar bisa irin rawar da take takawa wajen ilmantar da jama'a da kuma sanar da su abubuwan da suka shafi rayuwa. Da yake jawabi, babban manajan Alu TV Najeriya Bashar Abubakar ya tabbatar da ƙungiyar a shirye yake ya ba su haɗin gwiwa wajen inganta kiwon lafiya da kuma wayar da kan al'umma kan wannan fanni na gashi. Ya ƙarfafa wa ƙungiyar gwiwa da ta ƙara ƙarfafa hulɗa da ma'aikatar lafiya ta jihar Sokoto da sauran hukumomin da abin ya shafa domin faɗaɗa shirye-shiryen wayar da kan jama'a da kuma inganta damar samun hidimar wannan aikin na gashi.
Kuke gani, waɗannan su ne ɗalibai na farko da wannan jami'a za ta yaye masu wannan karatun. Saboda haka mun ba su tabbacin cewa ƙofar mu buɗe take domin su zo mu yi haɗaka da su, mu yayata manufofin wannan aikin nasu domin al'umma su sani, kuma ma ƙara jawo jama'a su shiga domin yin wannan aikin na ƙungiyoyin likitoci masu kula da gashi.
Bashar Abubakar ya kuma bayyana cewa gwamnatin jihar Sokoto ta baiwa fannonin kiwon kimiyya da kiwon lafiya muhimmanci sosai, inda ya kawo misalin ɗaukar nauyin ƙwararrun ɗalibai domin yin karatu na musamman a ƙasashen waje a matsayin wani mataki na ƙarfafa ma'aikatan kiwon lafiya a jihar nan. Mahukunta da mambobin Alu TV Najeriya ne suka samu halartar wannan ziyarar.
To nan kuma jami'in shirin kula da masu yi wa ƙasa hidima na NYSC ya ƙarfafi masu yi wa ƙasa hidima da cewa su duƙufa wajen ganin sun yi ayyukan al'umma na ƙashin kai. Wannan ko a cewarsa zai taimaka na ganin sun samu karramawa daga jihohin da suke gudanar da hidiman ƙasan kuma ita tarayya kacokan.
Jami'in ya dai wannan kiran ne a lokacin ƙaddamar da wani shiri wadda ya wa ƙasa hidima Hajar Yushau Jibrin ta ƙaddamar a makarantar gwamnatin Jeka Ka Dawo ta Arabiya ta 'yan mata da kimiyya da ke wato unguwar Killa a nan birnin Sokoto. Za ku dai ji ƙarin bayani a labaranmu na gaba. To nan kuma mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya yaba hukumar alhazai ta ƙasa NAHCON bisa nasarar, wato bisa samun nasarar kammala aikin hajjin shekara ta 2026. Mataimakin ya dai wannan yaban ne a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja lokacin da ya karɓi bakuncin shugabannin hukumar ta alhazai ta NAHCON da wakilan hukumomin alhazai na jihohi da suka je domin masa bayani dangane da aikin hajjin shekarar da ya gabata da ma shirye-shiryen da ake na gudanar da aikin hajjin. Wato Sanata Shettima ya yaba wa hukumar alhazan ta NAHCON da hukumomin alhazai na jihohi da sauran masu ruwa da tsaki bisa abin da ya kira samun nasarar gudanar da aikin hajjin, inda buƙace su da su ɗore da hakan tare da ɗaukar ƙwararan matakai na ganin an samu nasara a aikin hajji na gaba. Shugaban hukumar alhazai na ƙasa, Ambasada Ismail Abba Yusuf, tun da farko ya shaidawa mataimakin shugaban ƙasa cewa aikin hajjin shekara ta 2026 lamari ne da zai fuskanci garan bawul, musamman mai da hankali ga kamfanonin jigilar alhazai, yayin da ita kuma hukumar kula jin daɗin alhazai za ta kasance mai sa ido dangane da yadda aikan za su kasance. A da bawa mataimakin shugaban ƙasan tabbacin cewa tuni da hukumar alhazai ta shirya domin rungumar sabon tsarin da hukumomin Saudiya suka fitar. Halin da ake ciki kuma, hukumar kula da jin daɗin alhazan ta ƙasa ta sanar da adadin kujeru 2,200 wato da 773 ga jihar nan ta Sokoto domin gudanar da aikin hajjin shekara ta 2027, yayin da shirye-shiryen aikin hajjin ke daɗa dumfarowa. To masu kallo, kada ku sha'afa, labarai da rahoton na zuwa muku ne kai tsaye daga gidan talabijin na Alu TV. Muna da yada shirye-shiryenmu ne daga Sokoto, cibiyar daular Usmaniya. Ku bibiye mu a shafukanmu na sada zumunta: a YouTube ku rubuta Alu TV, a Facebook ku rubuta Alu TV News, kazalika a Play Store ku je domin rubuta Alu TV domin sauke manhajar mu, baya ga ziyartar shafinmu na alutv.ng. A nan kuma ƙungiyar samar da haɗin kai da ci gaba ta jihar ta nanata ƙudurinta na ci gaba da fitowa da shirarwa na ƙarfafa matasa, tallafawa al'umma tare da ɗorewa na ganin cewa an fito da hanyoyin da al'umma za su samu hanyar dogaro da kansu a jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Tabbata hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyar ta kai ziyara ga gidan talabijin na Alu TV domin neman goyon baya da haɗin kai na aikan al'umman da take yi da kuma shirye-shiryen ciyar da al'ummar a gaba. Wakilinmu na ɓangaren siyasa, Rabiu Abdullahi Wakili, na da ci gaban rahoton.
Shugaban ƙungiyar haɗin kai da ci gaban matasa reshen jihar Sokoto, Faruku Galadima, ya ce an kafa ƙungiyar ne domin ƙarfafa matasa su kasance masu dogaro da kai ta yadda za su kasance masu amfani ga al'umma maimakon dogaro ga tallafin gwamnati kaɗai. Ya bayyana wasu daga cikin ayyukan da ƙungiyar ke aiwatarwa a sassa daban-daban na jihar ta Sokoto, waɗanda suka haɗa da rabon kayayyakin karatu ga makarantu, ba da tallafin kuɗin magani ga mabukata, gyaran makabartu da kuma sauran ayyukan ci gaban al'umma. Faruku Galadima ya kuma roƙi babban shugaban gudanarwa na gidan talabijin na Alu TV Najeriya, Bashar Abubakar, da amince da naɗa shi a matsayin ɗaya daga cikin masu ba ƙungiyar shawara, bisa la'akari da irin gudunmuwar da ya daɗe yana bayarwa wajen bunƙasa matasa da ci gaban al'umma.
Makasudin wanga zuwan da muka yi, kamar muna tuntuɓa ne wa shugabanni na matasa waɗanda ke ƙoƙari da himma da hazaƙa wurin ganin su ga cewa matasa sun ci gaba ko kuma community sun ci gaba. Muna magana in generally, ba muna maganan matasa ba kawai ba ne wanga association ɗin.
A nasa jawabin, babban shugaban gudanarwa na gidan talabijin na Alu TV Najeriya, Bashar Abubakar, ya yaba wa ƙungiyar bisa ayyukan jin ƙai da take gudanarwa da kuma ƙoƙarin inganta rayuwar al'umma a faɗin jihar ta Sokoto da ma sauran sassan ƙasar. Ya tabbatar wa ƙungiyar cewa tashar za ta ci gaba da ba da cikakken goyon baya wajen yaɗa shirye-shirye da manufofin ƙungiyar ta hanyar haɗin gwiwa a fannin yaɗa labarai domin ƙara faɗaɗa isar da saƙonta da tasirinta a cikin al'umma.
Bashar Abubakar ya kuma gode wa ƙungiyar bisa karrama Alu TV Nigeria a matsayin abokiyar hulɗa, tare da jaddada aniyar tashar na ci gaba da marawa duk shirye-shiryen da ke inganta ci gaba mai ɗorewa a jihar Sokoto.
A tabbata muku kowa mu buɗe take, mu yi taya tare da ku domin ganin cewa an cimma manuhohin da aka sa gaba. Gidan jarida ba su da kuɗi, amma dai suna da ɗumi, suna da ɗumi da za su yi, kuma suna da saƙonnin da za su iya ɗauka su aika da kuɗin nan ba za su aika. So ƙarhin midiya yana da yawa, saboda haka za mu yi amfani da ƙarhin nan na midiya mu ko mu yayata manuhohin wannan ƙungiyar.
Babban abin ƙayatarwa yayin ziyarar shine miƙa lambar yabo ta karramawa ga shugaban gudanarwa na Alu TV Nigeria, Bashar Abubakar, daga ƙungiyar haɗin kai da ci gaban matasa bisa irin gudunmuwar da yake bayarwa wajen bunƙasa matasa da ci gaban al'umma. Cikin tawagar ƙungiyar da ta kai ziyarar akwai mataimakiyar shugaban, wato Ruwaida Abubakar, sai kuma sakataren ƙungiyar, wato Muhammad Aliyu Sokoto, da sauran mambobin ƙungiyar. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Rabiu Abdullahi Wakili.
Makarantar firamaren Yakubu Mu'azu ta gudanar da bikin yaye ɗalibai karo na 35 tare da saukar ɗaliban wani sashe na makarantar na Alkur'ani mai girma. Amina Hassan Gumi ta rawaito mana cewar wato mahalarta taron sun yi amanna da cewa nutsantar da ilimi mai inganci ga yara na daga cikin abin da zai taimaka na ganin cewa sun kasance na gari a cikin al'umma. Ga rahoton nata.
يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
A jawabinsa, shugaban makarantar Malam Zayyanu Mu'azu ya bayyana farin cikinsa bisa yaye ɗalibai 26 da suka kammala karatun Alƙur'ani mai tsarki. Ya kuma yaba wa gwamnatin jihar Sokoto bisa ƙoƙarin da take yi wajen inganta harkokin ilimi a jihar. A cewarsa, makarantar ta samu gagarumin ci gaba, inda adadin ɗalibanta ya haura 4,000, tana da ma'aikata 47 da kuma azuzuwan karatu 48. Shugaban ƙaramar hukumar Sokoto ta Kudu, Alhaji Muhammad Yawo Ɗanɗa, wanda mataimakinsa Faruku Garba Soka ya wakilta, ya bayyana makarantar a matsayin ɗaya daga cikin tsoffin kuma fitattun makarantun ilimi a jihar, inda ya ce ta yaye fitattun mutane da dama da suka bayar da gagarumar gudunmawa ga ci gaban al'umma. Shi ma da yake jawabi, sakataren ilimi na ƙaramar hukumar, Alhaji Kabiru Aliyu, ya tabbatar wa mahukuntan makarantar cewa za a gudanar da aikin gyaran makarantar cikin watanni masu zuwa. Ya kuma jaddada aniyar gwamnatin jihar Sokoto na ci gaba da samar da isassun kayan koyo da koyarwa, ƙwararrun malamai da kuma ingantaccen yanayin da zai taimaka wajen gudanar da koyarwa da koyo yadda ya kamata. Da yake wakiltar kwamishinan harkokin addini Dr. Jabir Sani Mai Hula, mataimakin darakta na ma'aikatar Malam Anas Ahmad ya sake tabbatar da shirye-shiryen ma'aikatar na ci gaba da tallafawa makarantar, tare da sanar da bayar da gudunmuwar hizib 60 ga ɗaliban da suka sauke Alƙur'ani mai girma. Sauran masu jawabi mabambanta sun taya makarantar murnar nasarar gudanar da wannan biki, tare da ƙarfafawa ɗalibai gwiwa da su kasance masu ɗa'a, kyawawan halaye tare da zama jakadu na gari na makarantar.
Kuma ina kira ga mai girma gwamnan jihar Sokoto, Dr. Ahmad Aliyu, dama jajirtaccen gwamna ne kuma mutum ne mai son addini. Kun ga irin hidimar da ya kai a masallatan Juma'a da limammai da ladannai. Ina ƙara ba shi ƙwarin gwiwa ga irin ƙoƙarin da yake yi.
Kuma raba kyaututtuka ga fitattun ɗalibai da kuma karrama malamai bisa jajircewa da gudunmawar da suke bayarwa wajen ci gaban makarantar. Shugaban kwamitin iyaye da malaman makarantun ne, Alhaji Ibrahim Shehu Abubakar, ne ya gabatar da jawabin godiya. Amina Hassan Gumi, labaran Alu TV.
To madalla, da kuma wannan rahoton ne labaran da wannan lokacin suka kammala, sai dai kafin mu yi sallama ga muhimmai daga kanun su. Tun da farko kun ji cewa wayar da kan al'umma kan abin da ya shafi cutar gashi ko kuma sha'anin likitancin gashi kusan shine mamaye ziyarar da ƙungiyar ɗalibai masu nazarin physiotherapy a turanci ta Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo suka kawo a gidan talabijin na Alu TV domin neman goyon baya.
Haka ma kun ji cewa makarantar firamaren Yakubu Mu'azu ta gudanar da bikin yaye ɗaliban karo na 35 da masu sauka Alkur'ani mai girma, yayin da masu ruwa da tsaki suka yi amanar cewa wannan zai taimaka na samar da ingantaccen ilimi a tsakanin ɗalibai. To masu kallo, iyakacin abin da ya sauka kenan a labaran na wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, Aminu Alusin Amana ke muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.